A ƙarshen makon jiya ne 'yan ta'adda a jihar Zamfara da ke tarayyar Najeriya suka yi awon gaba da mutane fiye da 100 bayan da suka kashe wasu manoma tara da ke aiki a cikin gonakinsu. Lamarin ya faru ne a yankin ƙauyen Jangebe ta ƙaramar hukumar Talatar, wato Talatar Mafara. Faruku Muhammad Yabo ya aiko mana da wannan rahoto.
Da misalin hantsi ne dai 'yan ta'addan suka yi lababen manoma da ke kan gudanar da ayyukansu a gonaki, suka kuma kashe akalla manoma tara, yayin da suka kuma yi garkuwa da wasu da dama. Wannan malami mazauni Jangebe ne ya kuma ce hakika suna fama da fargaba akan matsalar ta tsaro.
Eh to, da Jangebe da ƙauyukan ta gaskiya suna fama da rashin tsaro. Mutane sun je za su yi aiki a gonakinsu, daga cikinsu akwai 'yan sa kai, sai barayi suka zagaye suka yi kisa, sun kashe mutum ya kai mutum shida. Za ka gani ana yaɗawa, ciyaman yana faɗa kan abubuwan da na faru.
Me ya kawo faɗan da shi ciyaman ɗin ya yi?
Eh, shi ciyaman ya ce sojojin ba su aikin komi, don haka an gaya musu kuma ba su ɗauki wani mataki ba.
Bayanai da muka sama daga wata majiya mai ƙarfi ta tabbatar muna da yadda 'yan ta'addan suka kuma sake kai hari a yammacin jiya Lahadi. To sai dai ba a ba da labarin sun yi wani ta'adi ba. To ko mahukunta a jihar Zamfara na sane da halin da mutane suke ciki? Ahmad Dan Manga shine mai ba gwamnan jihar Zamfara shawara kan harkokin tsaro.
Ko yanzu maganan nan da muke da kai, akwai jami'an soja da dukkan wanga 'yan sa kai namu da yawanci suna nan sun hallara wurin, domin an ce yau sun dawo, amma ba a Jangebe ba, suna gefen Jangebe mai kwanuka.
To madalla, to kenan dai mutane su kwantar da hankalin su, gwamnati tana iyakacin ƙoƙarinta.
Gwamnati tana yanzu nan cikin mota muke magana ma zuwa can kan hanya muke, mu ma can zamu.
Wannan lokaci na damana shine dai lokaci mafi muhimmanci ga manoma, to sai dai matsalar tsaro ta hana su ayyukan samar da abinci. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To har yanzu dai muna batun tsaron a Najeriya. A nan rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ce ta samu nasarar cafke wani ɗan fashin daji da ya adabi jihohin Kaduna da Katsina, wanda ta kwashe shekara 11 tana neman saruwa a jallo, kuma ta kama shi da makamai masu tarin yawa. DSP Mansur Hassan shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar, ya yi mana ƙarin haske.
Shi wannan mutumi mun daɗe muna neman shi, kusan shekara 11 kenan muka daɗe muna neman shi, wanda aka fi sani da Mati Bagiyo. Bayan kama shi aka samu abubuwa da yawa a hannun shi, musamman ma makamai, tunda mun samu AK-47 wadda aka ƙirƙire ta, mun samu pump action, mun samu pistol ta Turawa guda biyu a hannun shi, sannan mun samu magazine na AK-47 guda biyu wanda haɗa na 'yan sanda ma da muka samu a ciki. Mun samu Beretta, wata rifle ce wadda ita ma daban take, mun same ta. Haka zalika mun samu harsashai kwali-kwali, aƙalla kusan za su kai kusan 88 in mun ƙirga su bisa pieces. Wannan Allah ya bamu nasara da wasu fitilu waɗanda suke amfani da su in sun je wani wurare haka da sauransu. Wannan ba karamar nasara ba ce ba muka samu, inda shi mai girma kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha, CP Rabi'u Muhammad PSCMNI, ya jinjina ma wannan babban sashe na anti-kidnapping, musamman wannan nasara da suka samu.
DSP Mansur Hassan, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna kenan. Tsohon Firaministan Mali Choguel Maiga ya sake caccakar tsarin tafiyar da gwamnatin sojin ƙasar, yana mai sukar matakin su na ci gaba da zama kan karagar mulki ba tare da shirin mayar da Mali kan tsarin dimokuraɗiyya ba. A wani jawabi da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Maiga ya zargi sojoji da ke gudanar da mulki na kama karya, yana mai cewa ƙarar jama'ar ƙasar sun nuna cewa ba sa buƙatar ci gaba da kasancewa ƙarƙashin mulkin soji, amma sojoji sun yi watsi da hakan. Waɗannan kalamai nasa wato sun haifar da cece kuce a tsakanin jama'a, musamman a kafafen sada zumunta. Ko da yake wannan ba shine karan farko da tsohon shugaban ke irin wannan suka ba. A jamhuriyar Nijar, wani samame da dakarun ƙasar ƙarƙashin shirin da wato shirin nan da aka yi wa suna Operation Niyya sun samu nasarar cafke mutane bakwai da ke tallafawa 'yan ta'adda. Ga Abdullahi Isa ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Dakarun sun cafke wani mutum ne da ke tallafawa tare da sauke wani ɗan uwansa ɗan ta'adda da ake nema ruwa a jallo a gidansa da ke unguwar Shatu na biyu a garin Tera. Dakarun na Nijar sun kama mutumin a ranar 14 ga watan nan da muke cikin sa. A jere washe gari 15 ga wannan watan, a shingen bincike na Samira sun samu nasarar kama wani matafi da ba shi da takardu da kuma ya yi ƙoƙarin afkawa sojoji a lokacin da suke yi masa tambayoyi. Ga duka alamu bincike ya nuna cewa mutumin ya fito ne daga yankin Kokoloko, tungar 'yan ta'adda. Jajircewar dakarun na Nijar bai tsaya a nan ba. Ranar 17 ga watan Yulin nan, Kusan kwanaki 2 da cafke mutanen biyu, sojojin sun yi kitibis da wasu mutane uku da suka ɓuya a cikin dawa. Ɗaya daga cikinsu na ɗauke da sinadaran haɗa bama-bamai, wanda hakan ke daɗa tabbatar da wani reshe na masu dafa wa 'yan ta'adda a wannan yankin. Wata nasarar da suka samu ta gaisu ga kama wani jami'in gwamnati mai karɓar haraji da ke ɗaukar ɗawainiyar sayar da dabbobi da 'yan ta'addan suka sato, yake kuma ɗauke da kusan sefa 350,000, wanda ke tabbatar da wata cibiyar hada-hada ta kuɗaɗe ta bayan fage.
An gaishe da Abdullahi Isa. Har yanzu muna batun na Nijar, inda gwamnatin sojin ƙasar ta ayyana ranar 26 ga watan Yuli a matsayin ranar 'yancin ƙasar. Kafar wato yada labarai ta Air Info Agadez ta rawaito cewa gwamnatin sojin ta ayyana ranar ne domin tunawa da juyin mulkin da sojoji suka yi, wanda ya kawo ƙarshen mulkin Muhammad Bazoum da aka kifar a ranar 26 ga watan Yulin 2023 ƙarƙashin jagorancin shugaban mulkin soja Janar Abdurrahman Tchiani. Gwamnatin Libya ta tasa ƙiyar ɗaruruwan bakin haure 'yan ƙasar Sudan su 700 zuwa ƙasar su da yaƙi ya ɗaiɗaita. A cewar mahukunta, waɗannan mutane sun yi hijira zuwa Libya domin gujewa yaƙi da talauci, inda suke neman hanyar tsallakawa zuwa Turai. Ga Abida Sha'ibu Baraza ɗauke da ƙarin bayani.
A cewar hukumar kula da bakin haure, an kori mutane 700 daga Libya da aka kama a tsakiya da kudu maso gabashin ƙasar, inda aka tura su zuwa Sudan a ranar Juma'ar da ta gabata ta ƙasa. Bayanin ya nuna cewa wasu daga cikin waɗanda aka korar suna da cututtuka masu yaɗuwa kamar su hepatitis da cuta mai karya garkuwar jiki. Wasu kuma an tura su ne saboda laifuffuka ko kuma dalilan tsaro. Korar ta zo ne a lokacin da mahukuntan ke ci gaba da yaƙi da safarar mutane a gabashin Libya, wanda ke ƙarƙashin ikon kwamandan sojoji Khalifa Haftar. A makon da ya gabata, masu tsaron gabar teku a gabashin Libya sun kame wani jirgin ruwa da ke ɗauke da baƙin haure 80 da ke neman zuwa ƙasashen ƙetare a gabashin birnin Tobruk. Yaƙin da hukumomin ke yi sun haɗa da kai hare-hare kan wuraren da ake safarar mutane a gabashi da kudancin Libya. A farkon wannan watan an kwato bakin haure 'yan Sudan 104, ciki har da mata da yara, da aka tsare a gidan da aka tara mutane ake fataucin su a birnin Ajdabiya.
An fara samun haske game da kawo ƙarshen rikicin gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, inda a ranar Asabar na makon jiya a birnin Doha na ƙasar Qatar ƙungiyar 'yan tawan M23 suka rattaba hannu akan wata yarjejeniyar tsagaita wuta da zimmar kawo ƙarshen yaƙin da suke yi a tsakaninsu. A cikin yarjejeniyar, dukkanin ɓangarorin sun amince su tsagaita kai wa juna hare-hare tare da dakatar da farfagandar nuna ƙiyayya a tsakaninsu. Labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Ukraine ta gabatar da buƙatar sake yin wani wato zaman tattaunawar tsagaita wuta da Rasha daidai lokacin da ƙasar ke tantamar amfani da shawarar Amurka game da kai hari har cikin Moscow ko akasin haka. Dr. Riyauddin Zubairu Mai Tama, masanin siyasar ƙasa da ƙasa daga Jami'ar Bayero da ke Najeriya, ya amsa mana shin ko akwai yiwuwar wannan zama ya bambanta da na baya?
A baya-bayan nan dai ƙasar Rasha ta zafafa hare-haren da take kaiwa a Ukraine. Sannan bugu da ƙari, ƙasashen da suke bawa Ukraine tallafi da shauransu a siyasance ba a fili ba, kowa yana ganin cewa kamar sun gaji da jan ƙafar da ake na shirin tattaunawa, suna ƙoƙarin kawo matsin lamba sosai domin tabbatar da cewa an sami yarjejeniyar zaman lafiya. Watakila ya saka ƙasar Ukraine take neman a zo a ci gaba da tattauna. To amma a fahimta ta, duk da yunkurin Ukraine na so a tattauna, ba za ta iya samun wani abin a tagomishi ba, musamman na haƙura da yankunan da Rasha ta mamaye, wanda abu ne mai wuya. Sannan kuma Ukraine ta yanke alaƙar soji mai ƙarfi da ƙasashen yamma, kaga abu ne waɗannan ma abubuwa ne masu wahala. Muddin ba wannan Ukraine ta yadda za ta yi ba a yanzu, ko an kuma shiga shirin wannan tattaunawar ba lalle ya haifar da ɗami idanu ba.
Dr. Riyauddin Zubairu, masanin siyasar ƙasa da ƙasa daga Jami'ar Bayero da ke tarayyar Najeriya. An samu kwanciyar hankali a kudancin lardin Suwaida na ƙasar Siriya a ranar Lahadi, kamar yadda masu sanya idanu da kamfanin dillancin labaran AFP suka rawaito. Bayan shafa mako guda ana musayar wuta tsakanin mayaƙan Durus da dakarun gwamnati, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 1,100. Rahotanni sun ce kwanciyar hankalin da aka samu ya ba wa ayarin motocin agaji na farko shiga birnin Suwaida. Jami'in ƙungiyar agaji ta Red Crescent Umar Almaliki ya bayyana cewa akwai ayarin motocin agajin da za su biyo baya nan ba da jimawa ba. Yanzu kuma za mu je ga shirin labarin wasanni. Barka da shigowa.
Sannu da aiki.
To zan fara ne da wannan labari na Manchester City da ke shirin dawo da mai tsaron gidanta wato daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley kan kuɗi fan miliyan 44, wato James Trafford kenan. Ta sayarwa ƙungiyar Burnley ɗin ne a shekarun baya. Wannan na zuwa bayan wato bisa ga shirin Ederson mai tsaron ragarta kenan ta Man City na sauya sheƙa zuwa Galatasaray ta ƙasar Turkiyya. City na tunanin Trafford shine mai wato zai mai gurbin Ederson. Tun a kakar wasan da ta gabata Ederson ya buƙaci ƙungiyarsa ta Man City da ta amince ya koma ƙungiyar Al Hilal ta ƙasar Saudiya. Amma hakan bata samu ba. Hakanan wato Victor Osimhen shi ma na shirin komawa Galatasaray duk da tayin da ƙungiyar ƙwarai da gaske. Duk da tayin da kungiyoyi daga ƙasar Saudiya suka yi masa don su buƙaci dan wato sun buƙaci ɗan wasan, amma ya ƙi karɓar tayin da wato suka mishi mai tsoka. Dan wasan ya fi son ya kasance murzaleda a nahiyar Turai maimakon komawa ƙasar ta Saudiya kenan. Galatasaray dai ta wato za ta biya shi wato za ta biya euro miliyan 40 a yanzu bayan kakar wasanni mai zuwa, amma sai ta kammala biyan euro 35. Kazalika cikin yarjejeniya da aka kulla a tsakanin ƙungiyoyin biyu, Galatasaray ba za ta sayar da ɗan wasan ga ƙungiya daga wato gasar Serie A ba, kuma idan ta sayar da shi ga wata ƙungiya daga Serie A to tuwa Napoli na da kaso 10 cikin kuɗaɗen da aka yi wannan ciniki.
Wato dai ka ce wannan ɗan wasa yana cikin kwashe-kwashe ke.
Kwarai da gaske.
Zai ja kuɗi, zai ja kaya, yana cikin kaya.
To sai kuma wani labari da ke cewa nasarar da Chelsea ta samu a kan Paris Saint-Germain a wasan ƙarshe na cin kofin duniya na World Cup ɗin nan na wato a Amurka ya ba wa mutane da dama mamaki.
Club
Ko da yake an yi karan bartacce tsakanin manyan ƙungiyoyin biyu na duniya, amma da to.
Nasiru Sani, ina ganin lokaci ya
Ƙwarai da gaske.